Mahaifiyar Hanifa ta fusata akan masu gulmar cewa wai ana ba su maƙudan kuɗaɗe idan an je yi musu ta'aziyya.
Zan so ki san.
Mahaifiyar Hanifa ta fusata kuma ta yi martani akan masu yaɗa labarin ƙanzon kurege cewa wai masu zuwa yin gaisuwar ta'aziyya suna ba su maƙudan kuɗaɗe domin a rage musu raɗaɗin rashin 'yarsu Hanifa 'yar shekara 5 da haihuwa, wadda malamin makarantarsa ya sace ta ya nemi kuɗin fansa a gun iyayenta ya kuma yi mata kisan wulaƙanci daga ƙarshe. Hakika a arewacin Najeriya an yi kashe-kashe da dama na rashin imani kuma akan ƙananan yara, amma kuma babu kisan da ya fi ɗaukar hankalin mutane kamar kisan Hanifa, domin har shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari tare da matarsa Aisha Buhari sun yi magana a kai.
Kwatankwacin yadda zuciyar mu suke.
Sannan kuma mutane da dama daga ciki da wajen Najeriya sun aika saƙon ta'aziyyarsu zuwa ga iyayen marigayiyar, inda wasu kuma suka je ƙafa da ƙafa har gidan suka yi ta'aziyyarsu.
Ƙauna a zuciya ba kai ne ba.
Sanannun mutane da shugabanni da dama sun je gurin iyayen Hanifa domin yin ta'aziyya. Daga ciki akwai babban malamin addini kuma ministan sadarwa na Najeriya Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da dai sauran manyan mutane da dama.
Ki bar ni na sha wuya, karatun sau zan biya.
To irin wannan ta'aziyya da ake wa iyayen marigayiya Hanifa shine sa wasu suke ta tsegumin cewa wai ana tara wa iyayen nata maƙudan kuɗaɗe, wanda wannan magana ta yi matuƙar fusata mahaifiyar Hanifa.
Ni da kaina ne a san ki na dace.
Domin wasu ma suna ta yaɗa labari cewa wai Hajiya Mariya Sunusi Ɗantata ta je gidan su marigayiya Hanifa ta'aziyya, wai har ma ta ba su kuɗi naira miliyan 2, wanda wannan maganar ma mahaifiyar Hanifa ta ƙaryata ta. Don haka dai labarin da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai cewa Hajiya Mariya Sunusi Ɗantata ta baiwa iyayen Hanifa kuɗi naira miliyan 2 ba gaskiya ba ne, wato labari ne kawai na ƙanzon kurege. To mahaifiyar Hanifa dai ta yi magana akan wannan al'amari inda take cewa Hajiya Mariya ko zuwa bata yi ba, amma ana ta yaɗa sharri ana cewa an ba mu kuɗi. Akwai dai waɗanda suka ba mu kuma muna yabawa matuƙa.
Kuna rasa maza duka.
Ta ce sun gaji da yamaɗiɗin da ake na cewar wai suna karɓan kuɗaɗe a hannun mutane, inda mahaifiyar Hanifa ta ƙara da cewa da me ake son mu ji, da halin da muke ciki ko kuwa da sharrin mutane. Tun bayan da aka samu labarin mutuwar Hanifa, al'umma da dama ke ta tururuwa wajen yin jaje da kuma ta'aziyya ga iyayen yarinyar. Yayin da a gefe guda kuma shi wanda ake zargi da kashe Hanifa yake tsare a gidan gyaran hali da tarbiyya kafin ranar da za a ci gaba da sauraron shari'ar.